Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, in ba ku manta ba, kafin mu je hutu rabin lokaci muna magana ne akan cewa Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, masanin abin da ke bayyane da ɓoye, masanin abin da ke cikin ƙiraza, masanin abin da ke wato sahabbai suka kimsa a cikin zukatansu, shine ya yaba musu kuma ya nuna cewa ya yarda da su. A inda yake bayanin haka kuma ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Kaga wanda ya san abin da ke cikin zuciya shine yake ba da shaida na abin da zuciyan ta kimsa na gangariyan imanin da ni da kai ba mu sani ba. Amma tunda Allah ya ba mu labari akan su kuma ya ce ya yarda da su, kuma ya yi ta faɗan falalolinsu a cikin alƙur'aninsa, haka kuma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya yi ta faɗan falalan sahabbai, ya yaba musu, ya nuna ya ji daɗin rayuwa da su, ya ta musu addu'o'i na alkhairi a cikin hadisan da ba za su ƙirgu ba. Wasu hadisan suka faɗi falalan sahabbanci da falalan wato wasu sahabbai a dunkule da yawa, wasu kuma suka zo suka faɗi falalan ɗaiɗaikunsu. Waɗannan duka suna nuna cewa sahabban nan mutanen kirki ne, sahabban nan adalai ne, saɓanin sauran mutane wadda suke buƙatar mutum biyu su zo su ce eh, wani mun ga yana ƙoƙarin aiki da shari'a, yana nisantan abubuwan da shari'a ta hana, sa'an nan wane ga alamansa mutumin kirki ne, shikenan sai a ce to wannan adali ne, in ya ruwaito hadisi za a karɓa. Kamar yadda malaman hadisi suke shar'anta cewa ma rawahu adlun. Haka kuma in ya je ya kai ya je ya yi shaida a kotu ko wani a makamancin wannan, shi ma za a karɓi shaidarsa, saboda ba a karɓan shaida sai na mutum adali. To kaga su na mutane mutum biyu in sun ce kai adali ne, shikenan an yarda kai adalin ne, ko fiye da haka, mutum biyu ko fiye da haka, tare da cewa waɗannan biyun ba su san abin da ke cikin zuciyarka ba. To kaga sahabbai kenan sun wuce mataki na wato a tsaya ma ana jiran wani ya zo ya ce su adalai ne, tunda ubangijinsu ya yaba musu, kuma manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shi ma ya yaba musu. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin maluman musulunci ana kiransa Muhammad ibn Ahmad al-Hanbali, wanda ya shahara ash-shahiru ibn Najjari, a wani littafinsa Sharhu al-Kawkab al-Munir, littafi ne na usulul fiqh, yana cewa inna man athna Allahu alaihi bi hadha thana, lallai wanda Allah ya yabe shi da irin wannan yabon da in ka tambayi Ƙur'ani ka shiga daga farkon Ƙur'ani zuwa ƙarshen su zaka samu yabo ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yabo kuma mai girma irin wanda ya wa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaifa la yakunu adla, ta yaya irin wannan ba zai zama adali ba? Yace wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, wasatan shine udulan khiyaran, kun zama adalai litakunu shuhada ala nas, saboda ku yi shaida kuma shaidar ku ta zama karɓaɓɓe, ku yi shaida akan mutane cewa an zo musu da manzanci, su ne suka buɗe da daman su ba su bi manzancin da manzanni suka zo musu da shi ba. To ta ya ba zai zama adali ba? Fa idza kana ta'dilu, idan wato karɓan hukuncin cewa wani adali ne, at-ta'dil, ka zo ka ce eh wani adali ne, yathbutu, yana tabbata, idan hakan ya kasance yana tabbatuwa bi qauli ithnaini, da maganan mutum biyu, wane ya ce a wane adali ne, ai wane ai mutumin kirki ne, na biyu shi ma ya zo ya faɗi irin wannan, ithnaini minan nas, fa kaifa la tathbutu al-adala bi hadha ath-thana'i al-azim min Allah wa min rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yaya adalcin ko karɓan adalcin mutumin da Allah ya masa yabo, yabo mai girma, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa yabawa mai girma, yaya adalcinsa ba zai tabbatu ba a wajenka kai? Sai ka ce kana jiran mutum biyu su zo su ce sahabban nan adali ne kafin ka karɓi adalcinsu, bayan kuma gashi Allah ya yabe su, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya yabe su. Haba dan shi'a. To lallai a wajen malumin musulunci waɗanda ba 'yan shi'a ba, sauran abin da ake da su gaba ɗaya sun yarda cewa irin wannan yabo da aka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin bayi ga bayansa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaɓaɓɓun mutane da Allah ya zaɓa wa annabi su don su kiyaye addininsa, ya karantar da su su riƙe don su sake isar da shi ga al'umman da za su zo bayansa na ɗalibansu. Wasu mutane ne zaɓaɓɓu, wasu mutane ne na musamman, kamar yadda annabin sallallahu alaihi wasallam Shi ma zaɓaɓɓe ne a cikin mutane. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. To haka kuma waɗanda suke kiyaye wato abin da ya zo da shi na manzancin da saƙonsa, kuma su sake isar da shi zuwa ga mutane, su ma udul ne, su ne ma asalin cikakkun adalai. يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتحريف الجاهلين. Wannan asar din yana nuna cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, asalin wannan ilimi, saƙon Qur'ani, saƙon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'ar musulunci, wanda zai ɗauke shi ya isar da shi kuma ga waɗanda za su zo a ƙarshen zamaninsa, su ma su ɗauka su isar da su ga na bayansu, wanda za su yi haka yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, wanda su ne yanfuna anhu tahrif al-ghalin. Idan aka samu masu guluwi, masu wuce shari'a, masu wuce iyakar shari'a, sai ya zama gabanin su wuce iyakan sai sun nemo wani dalili, sun yi tahrifinsa, sun jirkita wani aya, sun jirkita wani hadisi, sai su dogara ga jirkitaccen ma'ana, su ce ai aya ta nuna kaza, don haka sai su yi kaza din, wanda abin kuma guluwi ne da wuce iyakar shari'a. To su waɗancan adalai malamai na Allah, wanda su ne za su rinka ɗaukan ilimin suna miƙa shi wa al'umma na bayansu, za su rinka nafiyin kore da ƙoƙarin wato tankaɗe musulunci daga abin da wasu suka shigar da shi wanda ba musuluncin ba ne, ba karantarwa ne na musulunci ingantacce ba. Yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin. Su ma masu ibtali, masu kawo barna cikin addini, yawanci sai sun yi intihalin wata aya ko wani hadisi, sun nuna kaman nasu ne, irin aikin hankaka mai da dan wani naka, su ce wannan ayar dalili ne nasu na abin da suka faɗa, wanda kuma ba haka ba ne. In ka kalli ayar su sai zaka cewa zaka iya musu raddi ma akan aqidar su daga wannan ayan. To irin waɗannan mutane, mutanen Allah, mutanen kirki, wanda su za su ɗauki ilimi su miƙa shi ga na bayan su, cikin aikin su suna kore intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin, da kuma fassara da ake samu ga wasu nassoshin daga waɗanda suka jahilce su, sai ai ayan nan kaza take nufi kuma ba kazan take nufi ba. To in sun zo yanfuna an ash-shari'a, an al-kitabi was sunna ta'wil al-jahilin. To dai ta yaya, in ji Ibnu Najjar, irin wanda Allah ya yabe shi da wannan yabo mai girma, kuma manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da irin abubuwan da suka tabbata a hadisai na yabo masu girma, yaya za a yi ya zama wannan ɗin adalcinsa bai tabbatu ba? Dole ka yarda cewa adali ne. Wa qala al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah, akwai wani malami cikin malumin musulunci, shi ma al-Khatib al-Baghdadi, yana da littattafa da yawa masu albarka, masu fa'ida. Daga ciki akwai al-Kifaya fi ilmin riwaya, yana da kuma al-Faqih wal Mutafaqqih, yana da wato Tarihu Baghdad. Al-Khatib al-Baghdadi yana Tarihu Baghdad, wanda littafi ne mai mujalladai da yawa, wanda ya rubuta tarihin duk wanda ya taba shiga garin Baghdada a zamaninsa da waɗanda suka zo gabaninsa, zamaninsa da kuma malumin da suka zo gabaninsa, wadda a tarihanci an san ya shigo Baghdada sai ya yi tarjamansa. To shi dai wannan bawan Allah, musamman a cikin littafinsa Al-Kifaya fi ilmin riwaya, littafi da yake bayani akan sharuɗan wane ne za a karɓi riwayansa in ya kawo riwayar, dole ya zama adali, yake cewa ba'da ma zakara jumlatan min al-ahadisi fi fada'ili sahabati radiyallahu anhum, bayan ya ambaci wani kaso mai yawa na hadisai da suke bayanin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda a gare su, yace waɗannan hadisan kulluha mutabiqatun lima warada fi nassil Qur'an, ma'anoninsu yayi cib da cib, yayi daidai da abin da ya zo a cikin nassin Alƙur'ani. Wato ga hadisai da yawa ya ambato su: hadisin khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, hadisin as-sahabatu amanatun li ummati, hadisin la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Da iri irin waɗannan hadisan, bayan ya ambato su, sai kuma ya ce to waɗannan hadisan fa sun dace da ayoyin da na fara gabatarwa, ai na kawo ayoyi da suke nuna falalan sahabbai. Ya ce to kullu hasu waɗannan hadisan mutabiqatun, sun yi daidai lima warada fi nassil Qur'ani, sun yi daidai da abin da ya zo cikin nassin Alqur'ani. Ya ce wa jami'u zalika, to.
To da ayoyin Alkur'ani ɗin da kuma hadisan da na ambato gaba ɗayansu, yaqtadi, yana hukunta taharatar sahaba, sahabban nan mutane ne tsarkaka, mutane ne masu tsarkin hali, mutane ne masu tsarkin imani, mutane ne masu tsarkin aiki, mutane ne da babu dauɗan shirka tare da su, mutane ne da babu dauɗa cikin ayyuka ko dauɗan hali tare da su, suna da ɗabi'a masu kyau kuma suna da aiki al'amalu salih. To yake cewa duk waɗannan nasoshin yaqtadi taharata sahaba wal qat'a, kuma waɗannan ayoyi da hadisan suna sa ka samu ilimi na yankan shakku, wato ka tabbatar cewa ala ta'dilihim, sahabban nan adalai ne, wa nazahatihim, da kuma tsarkin halinsu da kasancewansu tsab, wato mutane masu tsafta, mutane wadda suke garau, mutane masu kyakkyawan hali. Fala yahtaju ahadun minhum, wani daga cikin sahabbai baya buƙatan ma'a ta'dilillahi ta'ala lahum, bayan yadda Allah da kansa ya nuna cewa su ɗin adalai ne, al-muttali' ala bawatinihim, wanda Allah kuma shine iliminsa ya tsinkaya ga abin da ya ɓuya a cikin zukatansu, bawatinihim. Ɗaya daga cikin sahabbai bayan yabo da ya samu daga Allah da kuma yadda Allah ya nuna cewa shi adali ne, Allah kuma shine masanin abin da ke zuciyarsu, to baya buƙatan ila ta'dili ahadin min al-khalqi lahu, baya buƙatan wai wani daga cikin halittu ya zo ya ce ai sahabi wani adali ne, baya buƙata. Sahabbai sun wuce nan, sahabbai wuce nan. Ya yi ta magana ya ce ala annahu, tare da cewa yadda sha'anin yake, law lam yarid min Allah wa rasulihi fihim shay, kai da babu wata aya da ta zo daga Allah da take yabon sahabbai, da babu wani hadisi da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yabon sahabban annabin sallallahu alaihi wasallam, lam yarid min Allah wa rasulihi fihim shay'un mimma zakarnahu, daga cikin ayoyin da ya ambata da hadisan da ya ambata, ya ce da duk hakan ba su zo ba, la aujabatil halu allati kanu alaiha, to da halin su kawai da muka karanta a littattafan tarihi, halin da suka kasance a cikinsa, allati kanu alaiha min alhijra, mutum ya bar garinsa irin Makka ya yi tattaki ya je har Madina, tafiyar kilomita kusan 400 da wajen 40 da 50, a irin wannan zamani da duwatsu da dama an fasa su an fitar da hanya daga cikinsu. A wancan lokacin haka suke tsatsallaka duwatsu, suke bin irin hanyoyin da ake da su a wancan lokacin. To da halin da suka kasance a cikinsa minal hijira, su yi hijira. A hijiran nan, garin yin hijira za ka bar matanka, za ka bar gidanka, za ka bar dukiyanka, za ka bar abubuwa da yawa, ka fita cikin dare ka ɓuya don kar kafirai su hana ka yin hijira, kamar yadda muka san tarihin hijiran da dama daga cikinsu. Wal jihad, da kuma yadda suke yin jihadi don neman ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda a garin jihadi kuma mutum zai iya rasa ransa, kamar yadda dukiya kan min babi aula da wuri za ta iya tafiya a cikin jihadi. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ya ce masu yin haka su ne masu gaskiyan imani. Wan nusra, da halin da suka kasance a cikinsa na taimakon addinin Allah, na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na taimakon bayin Allah muminai, wanda yawanci mutanen Madina suka ɗauki wannan kambi ɗin na taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, taimakon addininsa, taimakon duk wanda ya ce ya karɓi wannan addini. Kamar yadda su kuma mutanen Makka da suka bar garin Makka suka yi hijira zuwa ga Habasha, suka yi hijira zuwa ga Madina, su kuma sai ya zama sun samu falala na hijira. Wa bazalil muhaji wal amwal, da kuma ba da ranka, al muhaj wal amwal, da ba da dukiya, in ta kama ka sadaukar da ranka ko ka sadaukar da dukiyanka. Ya judu bin nafsi in dhanna al jawadu biha fal judu bin nafsi aqsa ghayatal judi. A ce wani yana iya ba da kansa, yana iya ba da ransa, idan da dokin da yake haye a kansa zai ƙi ya kai farmaki ko ya ƙi ya yi gaba, to shi zai bar dokin a baya ya tafi ya je kai farmakin da kansa. Ya judu bin nafs in dhanna al jawadu biha fal judu bin nafsi aqsa ghayatal judi. Ka miƙa kanka a yanayin da zaka iya rasa ranka, to shine mafi ƙololuwan abin da zaka iya yi na kyauta.
Mafi kololuwan abin da zaka iya yi na kyauta. Duk wanda ya iya ba da ransa, to min babu aula ya ba da dukiyarsa. Sahabban nan mun samu cewa a wurare da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Abubakar a wani hadisi yana cewa wa wasani bi nafsihi wa malihi. Kaga ya ba da ransa wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wasani bi nafsihi wa malihi fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi. Abu Dharr ya ce fa ma uziya ba'daha. Rawahu al-Bukhari. Hadisin da Imam al-Bukhari shi ruwaito shi, Muslim bai ruwaito shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wasani bi nafsihi wa mali, Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, wanda kuma haka mutane suka yi ta yi, musamman in ka kalli irin yadda aka yi yaƙin Uhud, yadda kafirai suka gane eriyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, suka tsananta kai harbi domin su samu su masa lahani, domin su samu su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka yi ta ruwa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talha yana cewa nahari duna naharika ya Rasulullah, sai an soke ni, sai an kashe ni kafin a iya taɓa ka ya manzon Allah, na ba da rai na fansarka. Sahabbai da yawa suna cewa fidaka nafsi, fidaka ruhi, fidaka abi wa ummi. An samu wata mata an kashe mata mahaifi, an kashe mata ɗa, an kashe mata miji, an kashe mata ɗan uwa. Waɗannan mutane guda uku wanda ko huɗu, ɗaya daga cikin su in ya faɗi sai a ce bango ya faɗi, ko da miji ne sai ka ji ana ce bango ya faɗi. To yanzu ita ta rasa mahaifin da ya tsuguna ya haife ta, ta rasa ɗan da ta tsuguna ta haife shi, ta rasa mijin da ke ɗebe mata kewa, ta rasa ɗan uwanta, amma ana gaya mata waɗannan, ana mata mummunan albishir, kaman ana ce mata abshiri billazi yasu'uki. Waɗannan mutane duk sun tafi a yaƙin Uhud, amma sai take cewa menene labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda tana ji kafirai sun yayata cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin haka ne? Sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kashe Abubakar, sun kashe Umar, kamar yadda suke faɗa, afikum Rasulullah, afikum Muhammad, afikum Ibnu Abi Quhafa, afikum Ibnu al-Khattab. Daga ƙarshe da ta samu tabbacin cewa ba a kashe su ba, an gaya mata da baki, sai ta ce tana so ta gan shi. Da ta gan shi take cewa kullu musibatin ba'daka jalal, kullu musibatin ba'daka jalal. Dukkan musiba matuƙar kana da rai ya Rasulullah abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. To idan da ba wasu ayoyi, babu wasu hadisai da suke faɗan falala da darajar sahabbai, sai irin halinsu da muka karanta a littattafan tarihi na yadda suka yi hijira, suka yi nusra, suka yi jihadi, suka ba da dukiyansu, suka ba da ransu, wa qatlil aba'i, kai ya kai wasu har sun iya kashe mahaifansu, wal auladi ko 'ya'yansu, saboda suna ƙoƙarin cin mutuncin ko kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal munasahati fi dini, da yin nasiha a cikin addini, wa quwwatil imani, da halin da suka kasance cikinsa na ƙarfin imani, wal yaqini, da ƙarfin yaqini. To da halin da suke ciki, la aujabal qat'a ala adalatihim, wannan zai samu ilimi na yankan shakku cewa waɗannan mutanen adalai ne. Wal i'tiqad, kuma ya wajabta mana mu kudurta li nazahatihim, cewa mutane ne tsarkaka, wa annahum, kuma mu kudurta ko da ba wata aya ba hadisi, sai abin da muka ambata na abin da muka samu na littattafan tarihi, tarihin waɗannan mutane ingantattu wanda Allah ya tabbatar mana da shi Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da irin waɗannan halayen nasu a cikin hadisai ingantattu. Wa annahum afdalu min jami'il mu'addilina wal muzakkina alladhina yaji'una min ba'dihim, kuma su sahabban sun fi dukkan wanda za su zo suna cewa ai wani adali ne, wani adali ne, wani mun bashi tazkiya, wani mun yarda cewa shi tsarkakakken mutum ne, shi mutumin kirki ne. A'a, ai su sahabban sun fi malaman tazkiya, malaman ta'dili, malaman tajrihi da sauransu. Allazina yaji'una min ba'dihim abadal abidina, wanda za su zo a bayansu daga bayan sahabbai din har abada. Wa hadha madhhabu kafatil ulama, wannan kuma ijma'i ne na dukkan musulmai in banda 'yan shi'a da suka fita daga cikin haka din, suka zo suke cewa sahabban ba adalai ba ne, kamar yadda za mu ji tuhumominsu da maganganun da suke faɗa na cewa sahabban ba adalai ba ne daga littattafansu a karatunmu na gaba. Fal hukmu bi ta'dili sahaba, don haka ka sani ya kai bawan Allah, hukunci na cewa sahabbai adalai ne radiyallahu anhum mabniyun ala ta'dilillahi ta'ala, ya ginu ne, wannan hukuncin ba da ka aka yi shi ba, ba da molon ka aka yi shi ba, ya ginu ne akan Allah shine ya ce me su ɗin nan adalai ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan khiyaran udulan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, khayra umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas alqarnu alladhi ana fi, mafi alherin mutane. Don haka hukuncin ya ginu ne ala ta'dilillahi ta'ala Wa ta'dili rasulihi sallallahu alaihi wasallam lahum. Haka manzon Allah shi ma ya nuna cewa su ɗin nan adalai ne, adalai ne. Don haka walasna nahtaju ba'da ta'dilillahi ta'ala wa ta'dili rasulihi sallallahu alaihi wasallam lahum ila ta'dilin min ahadin ayyan kan. Ba ma bukatan wani ya zo wai ya yaba wa sahabbai, wani ya zo ya ce ai sahabban nan adalai ne, bayan Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam sun yabe su. Tunda Allah ya yabe ka, kowa ya ƙi ka za mai gaba. Tunda Allah ya yabe ku, kowa ya ƙi ku mai gaba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dai Allah ya yabe su, manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, duk wanda ya ce shi kuma zai ƙi su, to lallai mun san yana fito na fito ne da Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa faman ahabbahum, duk wanda ya so sahabbaina, fa bi hubbi ahabbahum, saboda yana so na shi yasa yake son su. Wa man abghadahum faqad abghadani, duk wanda yake sahabbaina kuma haƙiƙa ya ƙi ni. Wa man abghadani, wanda yaki kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai Allah zai ƙi shi. Wanda ya ƙi su saboda ƙin da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɓoye ƙinsa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fake da guzuma ya harbi karsana. Don haka mutane da yawa suna so su soki addini, to amma suna ga kai tsaye in za su soki addinin za su samu matsala, sai su ce to bari su soki waɗanda suka rawaito mana addini. In an ce ba adalai ba ne, ba mutanen kirki ba ne, don haka abin da suka zo da shi na addinin kuma a ina ka samu tabbacin sa kenan. Don haka ne sahabbai ba sa buƙatan wani daga baya ya zo ya yaba musu. Walakin na shi'atal ithnai ashariya. To yanzu ko in ce a abin da ya gabata duk bayani ne akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗannan mutanen, akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantattun hadisai ya yabi waɗannan mutanen. Kuma waɗannan mutanen lallai mun samu hukuncin su ne, hukuncin kasancewansu adalai ne sakamakon karanta Alkur'ani, sakamakon karanta ingantattun sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ku haka ne, ba ma buƙatan wani ya zo ya musu tazkiya, wani ya zo ya ce su adalai ne, wani ya zo ya cicciɓa su ko ya yaba musu. A'a, su ɗin nan sun fi ma duk wanda zai zo ya yabe su a bayan su har abada. Sun fi wanda zai zo ya yabe su a bayan su har abada. Cikin malamai masu ta'adili za ka samu irin su Shu'ba, irin su Imam Malik, irin su Imam al-Bukhari da maluman hadisai wadda suke samun tabbaci tukunna akan kasancewar mutum adali, kuma su faɗi kalmomi na yaba masa a cikin su Tarihul Kabir, a cikin littattafan da suka rubuta na tarihin maruwaita da sauransu, sai kuma su ruwaito hadisansu a cikin irin su Sahih Bukhari da sauran littattafa. To sahabban nan sun fi su Imamul Bukhari, sun fi su Shu'ba, sun fi su Yahya ibn al-Qattan, su Yahya ibn Ma'in, sun fi Ibn al-Qattan, sun fi duk Sa'id ibn al-Musayyib da sauran waɗanda suke zuwa su yaba wa wato maruwaita. To shin su Shi'a kamar sauran musulmai ne, su ma suna yaban sahabbai, suna jin cewa sahabban nan adalai ne, ko kuma a'a sun ɗauki wani layin na daban wanda suka saba sauran musulmai? Walakin na shi'atal ithnai ashariya rughma hadha al-bayan al-wadih, su waɗannan 'yan Shi'a ɗin masu limamai guda 12, duk da wannan bayani da yake a fili min Allah ta'ala wa min rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka samo shi a cikin littafin Allah, muka samo shi daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa, ankaru adalata sahaba jumlatan wa tafsilan, sun yi inkarin kasancewan sahabbai gaba ɗayansu adalai ne a dunkulensu da kuma tafsilan. Kaga sun ɗauko Abubakar sun caccake shi, sun nuna ba adali ba ne, kamar yadda za mu zo mu ji. Sun ɗauki Umar sun caccake shi, sun nuna a'a ai ba ma mutum ba ne mai addini, sun watsar da shi. Sun ɗauki Uthman sun yi kace-kace da shi, sun jefar da shi. Haka suka yi ta musu, sun musu jumlatan, sun musu kuma tafsilan. Wa za'amu, kuma sun riya cewa anna hukmar sahaba min haythu al'adalati ka hukmi ghairihim, wai hukuncin sahabbai ta fiskan a ce su adalai ne ko kuma fasikai ne ba adalai ba ne, suka ce hukuncin su kamar hukuncin wasunsu ne. Laisa lahum maziyatun ala ghairihim, wai sahabbai ba su da wani fifiko, ba su da wani abin da ya keɓance su akan wasunsu. Fahum ala haddi za'mihim, wai sahabbai kamar yadda 'yan Shi'a suke riyawa, qaumun minan nasi lahum malin nasi wa alaihim ma 'alan nas.
Su ma ai part ne daga cikin mutane, wani ɓangare ne daga cikin mutane. Irin abin da mutane suke da shi na haƙoƙi akan wasu, su ma suna da shi. Haka kuma irin abin da ke kan mutane, sauran mutane wanda ba sahabbai ba, su ma yana kansu. Don haka su a wajen su hukuncin guda ɗaya ne. To bari mu fara kawo maganganun malumansu, mu kira sunayen maluman, mu faɗi abin da suka faɗa, kuma mu kawo littattafansu don a gane cewa su waɗannan Shi'a ɗin suna inkari, suna musanta kasancewar sahabbai adalai ne, saɓanin abin da dukkan musulmai suka tafi a kansa cewa as-sahabatu kulluhum udul, as-sahabatu kulluhum udul. Qala al-Majlisi, to ga wannan malamin nasu wanda ake ce masa al-Majlisi, wadda shekhu daulati safawiyyati wa marji'u shi'ati al-mu'asiri, yana cikin shehunan daula ta Safawiyya da aka yi, kuma yana cikin marje manya-manyan malamai da 'yan Shi'an wannan zamanin suke koma musu. Duk abin da ya faɗa a littattafansa ko su Biharul Anwar da sauransu, to maluman Shi'a na wannan zamani suna komawa su kafa hujja da shi. Yana faɗa fi ma'aradi hadithihi an adalati sahaba, yana magana kan wai shin sahaban nan adalai ne ko ba adalai ba ne a mahangar Shi'a, saɓanin mahangar sauran musulmai. Ba'da an zakara qawla ahli sunnati fiha, ya ambato cewa to su ahli sunna suna ga wai sahabbai gaba ɗayan su dukkan su adalai ne, haka yake cewa, wanda kuma haka ne, tabbas sahabbai adalai ne. To shine sai ya kawo kuma aqidar su, ya ce wa zahabatil imamiyatu, sai kuma 'yan Shi'a Imamiyya suka tafi ila annahum ay sahaba, wai su sahabbai kasa'irin nas, kamar sauran mutane ne, min anna fihimul adil, kamar sauran mutane ne, a cikin mutane akwai adali, don haka sahabbai ma a cikin su akwai adili. Wa fihimul munafiq, wai a cikin sahabbai akwai munafiki. Wal fasiq addal, a cikin su kuma akwai fasiki bacacce. Bal kana aktharuhum kadhalik, wai mafi yawan sahabbai ma ya kasance fasiki ne batacce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganan malamin su ne Majlisi a littafin sa Biharul Anwar, mujalladi na 8, shafi na 8, kuma wanda ya yi ta'aliki a littafin Al-Idah na Ibn Shazan ya kawo wannan magana din a shafi na 49, shafi na 49, sa'an nan littafin Mufid shafi na 38. Idan muka zo a wani darasi za mu sake ɗaukan maganansa mu tsefe ta, sa'an nan kuma daga baya in mun kawo sauran maganganu malamai irinsa sai kuma mu shiga musu raddi. A taƙaice sahabbai adalai ne ko da Shi'a sun ki. Za mu tsaya a nan. Sun zama adalai kuma saboda yadda Allah ya adaltar da su, kuma manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa su adalai ne. Za mu tsaya nan. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.